Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna kowa da kowa fatan alkhairi, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya, bukatunmu na zahiri da na baɗini gaba ɗaya Allah biya mana, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah shi haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan rana ta Juma'a, shi ba mu sa'a, albarka Annabi Muhammadu. A ‘yan uwa, a gulguje, kamar yadda aka sani, kamar kullum, yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu iko domin fito muku da ainihin wani muhimmin sirri, wato sirri ne wannan na firraƙu. Sirri ne na firraƙu wannan, ‘yan uwa, mafi sauƙi, wanda ‘yan uwa wannan sirri bai da wahadari insha Allah, sai dai kawai mutum idan ya sa ƙiuya a cikin wannan sirri. Insha Allahu wanda duk yake so ya yi ainihin firraƙu ya rasa yadda zai yi, ko ya ce ya samu wata mahaɗi ya yi mashi wahala, ko ya samu wata yadda zai aikata ya yi wahala, to insha Allahu ga wannan sirrin firraƙu mai sauƙin gaske insha Allahu ta'ala. Insha Allahu wannan sirri yadda aka gan shi haka ba tare da an mai wata bauta ba ko an sha wahala, haka ake samun ainihin farar takarda insha Allahu a rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi haka. Insha Allahu ana rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi haka insha Allahu ta'ala a farar takarda. Yan uwa, sai a lura da tsakiyar inda aka raba biyu, a tsakiyar ba a sa komai ba, nan za a sa sunan namiji sama, sunan mace ƙasa. Insha Allahu haka ake haɗa wannan firaku, sunan namiji sama, sunan mace ƙasa. Idan mace ce ke son ta firaƙun kuma sai ta sa sunan macen sama, sunan namijin ƙasa. Insha Allahu haka ake aikata wannan sirri yan uwa. Idan aka ainihin rubuta shi kamar yadda aka yi bayani, a ƙafa uku ake rubuta bisa farar takarda. Ƙafa uku ake rubutawa bisa farar takarda. Idan an rubuta insha Allahu kamar yadda aka saurari bayani, to insha Allahu sai a samu baƙin zare sai a naɗa ainihin wannan takardai. In ba a samu baƙin zaren ba ma dai, a baƙin zare ma baya wahala ko ina gashi nan. A samu baƙin zare a naɗa wannan takarda ta naɗu sosai insha Allahu. Sannan kuma idan an naɗe ta ta naɗu, to insha Allahu ba wai wahalar da kai za ka yi ba. Wannan sirri bakin iya inda ake sanya shi waje guda ɗaya ne. Bakin suri ake samu, sai a samu rami inda suri ya rami, to sai a jefa ta. Kaga ya kamata a yi ta 'yan murabba'a kenan, mara girma, 'yan ficit, wadda ba sai ka sa ƙatuwa ba ka rasa yadda za ka sanya ta. 'Yar ƙarama ya kamata ka yi ta yadda ka zo duk ƙanƙantar ramin suri insha Allahu za ta iya shigewa ciki. To yan uwa, sai a sanya ta a nan ciki. To insha Allahu inda an aikata haka wannan sirri ya cika.
To yan uwa, insha Allah muna takaitawa a nan. Masu neman ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.